Har yanzu muna cikin babu tauba. Malam cewa an Abi Hamzata, an karɓo daga Abi Hamza Anas bin Malik al-Ansari, Anas dan Malik al-Ansari, wato mutumin Madina. Suna cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani cewa son su alama ce ta imani, ƙiyayya da su kuma alama ce ta zama mutum munafiki. Manzo Allah ya ce ba mai son lansaru sai mumini, ba mai ƙiyayya da su sai munafiki. Haka Anas dan Malik al-Ansari ana mai kinaya da Abi Hamza. Kuma shi Anas ɗin nan ya tashi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 10, mahaifiyarsa ta kawo shi gidan manzon Allah, kuma sai da ya shekara kusan 13 yana wa manzon Allah hidima, sannan a ainihin manzon Allah ya wafati. To shi Anas khadimin Rasulullah, wanda yake mai hidima ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallahu Allah ashaddu, ya yi tsananin kai, afrahu, ya yi farin ciki bi tawbati abdihi, da tuban bawa ne, min ahadikum, daga ɗayan ku, saqada ala ba'irihi, wanda ya faɗo saman raƙumi ne, wa qad adallahu fi arli falati, kuma raƙumin nan ya ɓatar da shi bisa ga hanya ta daji. Ga guzuri ne yana saman raƙumi, ko da ya tashi babu raƙumi, ba guzuri ne, ba ruwa, ba wani abu, tsananin sahara, raƙumi ne ya halaka. Wa fi riwayatin li Muslimin, lallahu Allah ashaddu farahan, ya yi tsananin farin cikin bi tawbati abdihi, da tuban bawa ne, hina ya tuba ilaihi, sadda yaka tuba gare shi, min ahadikum, daga ɗayanku, kana ala rahilatihi, wanda a bisa taguwa ta yi, bi ardi fazatin, ga ƙasa ta daji. Ka gane, ban falatat minhu, sai wannan taguwar ta kuce gare, wa alaiha ta'amuhu, abinci ne na ga taguwar nan, wa sharabuhu, da abin sha ne, fa ayisa minha, sai ya yanke ƙauna zai ga dabbar ga tashi ta tahi. Fa ata shajaratan, sai ya taho ma ittanya, faqad a yaƙin cira fi zillaha, ga iunarta, wa qad ayisa, ya yanke ƙauna min rahilatihi, ga taguwa ta yi. Fa bainama huwa kadhalika, yana cikin wannan halin, izu huwa biha qa'imatun, sai ga ta tsaye gefe ne inda hugu ne, fa hada yayi riko bi hidamiha, da abin nan lizaminta. Sun maƙala, sannan ya ce, min shiddatil farhi, saboda tsananin farin ciki ya ruɗe, ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Allah kai ne bawa na, ni ya ubangijinka. Min shiddatil farhi, saboda tsananin farin ciki da ya ruɗe, ya ce Allah kai ne bawa na, ni ya ubangijinka. To Allah ya yi farin ciki da tuban bawa sadda ya gane wanga abu bisa ga ainihin bawan akan farin cikin bawa. Ma'ana kenan duk halin da kake ka samu kanka, in ka tuba Allah na maraba da kai. Ba wani mutum da za a cewa yanzu ga wata kaba'ira da yayi, yayi laifi, yayi laifi, har ya kai matsayin ko ya tuba Allah bai yayi mai, babu shi. Allah na farin ciki bawa ya tuba. Shi yasa ga hadisin da muka karanto na baya, manzon Allah ya ce yana istighfari so 70. Ga wata riwaya ya ce aksara min 70 marra, yana tuba fiye da so 70. Wa an Abi Musa, daga Abi Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu, an annabi sallallahu alaihi wasallama qala inna Allah ta'ala, haqiqa Allah madaukakin sarki, yabsutu yadahu bil layli, yana shinhida hannunsa. Idan an ce hannu nan ba ana nufin hannu irin wanga naka ba, hannu ne na ma'ana wanda shi ya san haƙiƙanin ne, wani irin hannu ne. Shi yasa malamai wasu suke wa wannan wurin ainihin tawili, sai su ce ainihin zatinsa, saboda idan ka kaddar Allah na da irin hannu irin wanga na mutum, ka yi da ka yi ta musulunci. Sai dai ka ce kawai wasu malamai suna cewa ƙarfinsa, wasu na cewa zatinsa, wasu na cewa ikonsa, don a kauce ma cewa hannun, don kada mai ƙaramin fahimta ya ɗauki cewa hannu ne irin na mutum. Liya tuba musi'un nahar, don wanda yake ɓanna da rana ya tuba. Wayar suka yada bin nahari, yana shimfiɗa ikonsa ko ƙudurarsa ko hannunsa. Liya tuba musi'un layl, don wanda ya yi laifi cikin dare shi ko ya tuba da rana. Hatta tadlu ash-shamsu min maghribiha, Har rana ta fito daga yammacinta. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaita wannan hadisi. Ashe kenan idan rana ta fito daga yamma kana aikata kaba'ira baka tuba ba, to kai da tana nema kar Allah ya kai wannan lokacin ba mu gyara ba. Allah ka ba mu ikon gyara ba. Wa an Abi Abdurrahman, an kabo daga Abi Abdurrahman Abdullahi Ibn Umar ibn al-Khattab, Abdullahi dan Umar dan Khattab radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala inna Allah azza wa jalla, Allah mai girma da ɗaukaka, yaqbilu, yana karɓar taubatal abdi, tuban bawa, malam yugargir, matsawar bawan nan bai kai gargara ba. Abinda aka ce ma gargara, malamai suka ce sheda ta kai ta ka'a, tana zuwa tana dawowa, sheda ga gaba. Sannan mutum da ya tuna sai ya irin na Fir'aun, amantu billazi amana bihi banu Isra'il, na yi imani da abinda banu Isra'ila suka yi imani. Allah ya ce mai al'an, yanzu, wa qad asaitu wa anta minal kafirin, ai yanzu shike da tuba bai da amfani. Da haka kenan abinda aka so, koyo shi dan adam ya ji wani abu makaranta ko aka karanta mai nassi na Alqur'ani ko na hadisi ce ko ijma'i na malamai cewa wani abu da yake ciki bata ce ko banna ne, mutum ya gaugawar dawowa ya bari. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadisun hasanun. Imamu Tirmizi ya ce hadisi ne wanda an mai kyawu, hadisi ne wanda an da martaba ta hasan. Wa an Zurr bin Hubaysh qala ataitu Safwan ibn Assal, yace na zo ma Safwan dan Assal radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yadda, as'aluhu, ina tambaya ta, anil masi alal khuffain, yadda ake yin shafa akan huffi guda biyu. Fa qala, sai yace, ma ja'a bika, mi yazo da kai, ya Zirru, ya kai Zirru dan Hubaish? Qultu, nace, ibtiga al ilmi, na zo in samu ilimi, in sanya manzo Allah ya shahi huffi, dan in zan shafa in shafa haka nan. Fa qala, sai yace, innal mala'ikata, haqiqa mala'iku, ta da'u ajnihatiha, tana aza fikafikanta li ɗalibin ilmi, ga mai neman ilimi, rida'an bima yaqlubu, dan yarda ga abin da yake nema. Fa qultu, sai nace, innahu qad haka fi sadri almasu ala al-khuffayn, matsalar shawa ga huffi ta sosa kirjina, ba'ad al-ga'id, bayan nayi ga'idi, wal bauli, bayan nayi bauli. Wa kuntu imra'an, ni mutun nake, ko wa kunta, kai da nake tambaya, kai mutum ne, imra'an ka kasance imra'an mutum, min ashabin nabi, daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faji'tu, nazo, as'aluka, ina tambayarka, hal sami'tuhu, ka ji manzon Allah, yazkuru fi dalika shay'an, yana ambaton wani abu daga cikin wannan? Qala na'am, sai ya ce mai eh, kana ya amuruna, manzon Allah ya kasance yana umurtan mu, idza kunna safaran, idan muna cikin halin tahiya, aw musafirina, ko kuwa muna musafirina, muna matafa, Allah nan zai a khifafana, kada mu ɗebe huffunan mu, salasata ayyamin, kwana 3, wa layaliyahunna, da darairansu. Ashe kenan ya ga mutum da huffi za ka cewa kuri garai, ko ya zo da wani abu cikin addini, ko kuwa a alfahari na ba don Allah ya ba. Wannan sanin abin da don Allah ko ba don Allah ba ga zuciya yake, sai in abin da ya bayyana ne da kansa. Illa min janabatin, yace sai dai janaba, walakin min ga'idin, sai dai in an kai ga'idi, wa baulin, ko an kai bauli, wa naumin, ko an kai kwana, to shikenan ba a ɗebe shi in ba kwana 3 ba. Qultu, nice, hal sami'tahu, ka ji manzon Allah ya zukuru yana magana fil hawa, ga son rai, shay'an, wani abu? Ka taɓa jin manzon Allah ya magana akan son rai? Qala na'am, sai ce lalle na jiya. Kunna ma'a Rasulullah, muna tare da manzon Allah, fi safarin, wurin tahiya. Fa baina nahnu, muna nan inda huhu ne, izna dahu a arabiyyun, sai wani balarabin ƙauye ya kiraye manzon Allah bi sautin jauhariyin, da sauti wanda ya daga ƙwarai, murtafi'un, Muhammad, ya Muhammad, sautin jauhariyin. A wannan baka samu kalafe nan ka ce akwai wani bakauye da yanzu ya kwala ma annabi kira yayi kaza. Wannan bakauyen da zaka gani ya kwala manzo Allah kira ya fi ka Saboda ni shi manzon Allah ke karantar, sai in yayi daidai a ce yayi daidai, in yayi kuri a gwada mai yayi kuri, in yayi ba daidai ba yana da wani tambaya, Alƙur'ani ya san ko dai da tambaya ce ko amri ko nahayi. Da haka kai abin da sun kai tambaya na ko kurin da sun kai an ka gyara musu, shine wahayi ya ta sauka har Qur'ani ya haɗu da abin da aka aiko, sannan haka same da zaka ibada. Ashe baka samu ka soke shi ba. Da ya kira manzon Allah da sauti mai maɗaukaki, ya ce ya Muhammad, fa ajabahu Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa mai na hawan min sautihi, wajen sauti ne. Sai manzon Allah ya ce ha um, kamar ya amsa mai irin na mutanen ƙauye, ya ce awe, eh, kamar ce na'am, kaga ya daidai mutanen gari. Ya ce wane? Ya ce awe, ya amsa mai irin ɗabi'a ta gida, domin mi? Don ya samu natsuwa da wanda yake magana da shi. Fa qultu, sai nace lahu gare shi, wai haka kai cunka, abdud min sautika, kai ƙasa ƙasa da sautinka, ma'ana a hafit, fa innaka inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kai wa kana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qad nuhita an haza, kuma an hana ka irin wannan, ka daga harshen ka wajen manzon Allah. Fa qala, sai ce wallahi la abadu, na rance da Allah ban yi ƙasa ƙasa da sauti na, don mi? Ina son manzon Allah ya ji ni, shi ji abin da a cikin zuciyata, ma'ana manzon Allah ɗaya ka iya warke ni shi. Qala al-arabi, sai mutumin ƙauye ɗin da ya ce almar'u yuhibbul qauma walamma yalhaq bihim. Ya Rasulullah, manzon Allah, mutum na ka son mutane, amma har yanzu bai riske su ba, bai yi irin aikin su ba. Fa qala nabiyyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum na tare da wanda ya kaso ranar alkiyama. Ashe an buɗa masa habbai hanya, saboda su suna son manzon Allah, suna son sayyidina Abubakar, suna son Umar, suna son Usman, kuma ga mutum na tare da wanda ya kaso, in ji manzon Allah. Sai ya ce fa ma zala, bai gushe ba, yuhaddisuna, shi manzon Allah yana ba mu labari, hatta zakara baban, sai da manzon Allah ya ambaci wata ƙofa min al-magharibi, can yamma, ya ce akwai wata ƙofa can yamma, masiratu ardihi, tafiyar kwaɗi ne, aw yasiru rakib, ko cewa ya mahayi na tahiya fi ardihi ga faɗi ne, 40, 40, aw 70, ko shekara 70 aman, 40 aman ko 70 aman. Yau ko matahi ƙasa ya shekara 70 yana tahiya, ni an faɗin kilomita nawa zai ci, balle mahayi saman doki. Qala Sufyan, Sufyan ya ce ahadur ruwat, ɗayan masu ruwaya, qibala sha, ko wannan tana can wajen Sham, khalaqahu Allah ta'ala, Allah ya talicce ta yawma khalaqas samawati wal ard, ranar da ya talicci sama da ƙasa, mabtuhan, tana buɗe littawbati, domin tuba, la yughlaqu, ba a kulle ƙofar nan, hatta tallu shamsu, sai rana ta hito, minhu, daga cikin wannan ƙofa. Ƙofar nan faɗin tahiyar shekara 70 na ko faɗin shekara 40. To yanzu kana in ka zo can, ba girman Sham za ka dibi ba ka ga duk faɗin kilomita nawa ta ba, girman maganar manzon Allah za ka dibi. Shi da ya faɗi magana ya ce haka ne, abin da manzon Allah ya faɗi tabbas ne. Ka gane? An lura ko? Rawahu Tirmizi wa ghairu wa qala hadithun hasanun sahih. Yace hadisin ga ya haɗa martaba ta hasan, ya haɗa martaba ta sahih. Wa an Abi Sa'id, daga Abi Sa'id al-Khudri, shine Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce kana fi man kana qablakum, wani mutum wa qablakum ya kasance gabanin ku, rajulun kana fi man kana qablakum rajulun, wani mutum ya kasance gabanin ku, qatala tis'ata wa tis'ina, ya kashe mutum 99, kamar ya irin aikin ga yan kidnapping, kaga ba su da imani, yan ta'adda ne kamar amiroba masu zuwa su kashe mutane. To irin wannan ta'addanci na amiroba ko kidnapping shi ya kai har ya kashe mutum 100 ba ɗai. Fasa ala, sai ya yi tambaya an a'alami ahlul ard. Yau ga ɗan kidnapping ɗin yana so ya tuba, ko ɗan amiroba yanzu yana buƙatar ya tuba, sai ya ce wai wani hikuwa ilimi ƙasar da wa dulla ala rahibin, sai aka kai shi wajen wani rahib. In an ce rahib, mutumin da ya nizinci ibada amma ba ruwa ne da ilimi.
Balle ya san shari'a, balle ya san yadda ake jin tsoron Allah, balle ya aza mutum akan shari'a. Fa atahu, sai ya zo ya faƙala, ya ce innahu shi qatala 99, ya kashe mutum 99, qatala 99 nafsan, ya kashe rayuwa 99. Fa hal lahu min tauba? Wai na iya tuba? Kamar da dan kidnapping ya zo ma ya ce ma to Allah ne bai kaddara aka kama ni ba, wallahi na yi ta'addanci da yawa, na kisan mutane da yawa, ina son in tuba. Fa qala, sai ya ce mai la, a'a, a haka ka tuba, ka kashe mutum har ɗari ba ɗai 99, ba magana tuba gare ka. Fa qatalahu, sai ya kashe shi. Fa kammala bi aya cika ya ta tun da dai ba a yaye mi yanzu bare in buɗe babin ta'addanci. Sai ya kashe shi ya cika 100. Bayan ya kashe shi, fasa'ala, sai sun masa'ala, sannan ya yi tambaya an alami ahalil ard, ya ce wani Allah wa ya kasa gawa an malami. Wa dulla ala rajulin alimi, sai aka kai shi inda wani mutum malami. Fa qala, sai ya ce mai innahu qatala mi'ata nafsa, dan da ɗari ba ɗaya na ko 99, an kashe rahibi, da haka sun zama 100. Ya ce ya kashe mutum 100. Fa hallahu min tauba? Yanzu na yi ya tuba? Ala na'am, eh. Ko kana yanzu dan kidnapping yanzu ma ko robbery, za ka ce a'a kai tsere min, dan kidnapping kake mai kashe mutane kaza, a bace da gani. A'a, sai ce mai na'am, za ka tuba. Wa man yahulu bainahu wa bainat tauba? Wa ka shiga tsakani ne da tuba? Kamar ya ce wa ka shiga tsakanin bawa da Allah? Ba ka tuba yanzu ka ji tsoron Allah? In dalik ila arli kaza wa kaza. Sai ce mai to kamar yanzu ya ce to ke tara irin lela kuma da Sakkwato ne yanzu kowa ya san kaɗan ta'adda ko irin Legas. Sai ce koma can wata ƙasa inda ba ƙasar su ba. Fa inna biha unasun ya abuduna Allah, can akwai wasu mutane masu bauta Allah ta'ala maka ɗaukin sarki. Fa abudillah, ka bauta ma Allah ma'ahum tare da su. Wala tarji, kada ka dawo ila allika zuwa ƙasar ka, saboda ƙasar ka ka riga ka yi ɓanna, ka zub da jini cikin ta, ka yi ta'addanci. Ina baka shawara ka yi ta nan ka koma wani wuri. Ya yi mai hukunci da hukuncin shari'a zamanin su. Mu in ta zamanin mu ya ce to ka tuba don Allah, ya ce to shi kenan ta yi, Allah zai yahi maka, ka ci gaba da istighfari. Sai ce koma wata ƙasa. To fa innaha arlu su'in, wadda ƙasa ƙasan mugun aiki ta. Fan dalaka yatta ya hatta iza nasafa tariqa, sai da yayi rabin hanya zai shiga gari, atahu malakal maut, sai dai ga mala'ikan mutuwa ya zo mai. Fa hatasamat fihi mala'ikatur rahama wa mala'ikatul azabi, sai mala'ikun azaba da na rahama suka yi jayayya, suka ce to bai taɓa hidima komi ba, ya kashe mutum 100, ina za ku bari ku amshi ne ku mala'ikun rahama, mu dai azaba za mu karɓa ta. Suka ce a innahu ja'a ta'iban, ya zo ma Allah tubabbe, ya yi nadama ga abin da ya yi, ya hito, don haka mu za mu karɓe shi tun da yanzu ya koma a wajen Allah, ya tuba ga Allah. Fa qalatil mala'ikatu rahama ja'a ta'iban muqbilan bi qalbihi ila Allah, ya zo tubabbe yana fuskanta a wajen Allah. Wa qalat mala'ikatul azabi, mala'ikun azaba suka ce innahu lam ya'mal khairan qattu, da dai bai aikata alhairi ba. Fa atahum malakun, sai wani mala'ika ya zo musu fi surati adamiyyin, cikin surar dan adam. Faja'alu umira faja'aluha, sai suka sanya ita mala'ikan bainahum tsakanin su ai hakaman, suka ce to kai mana hukunci, ga wani malami nan tahe mun ga da siffar bayan Allah, aljikan malam, don Allah ya mana hukunci. Fa qala, sai ce qisu ma bainal ardaini, to ku yi kiyasin tsakanin ƙasa ga guda biyu, shin da Sakkwato zuwa Illela an wuce Gwadabawa an kai Mamman suka, an yi kusa ga Illela ko an yi kusa ga Sakkwato? Yi mana kiyasi. Fa ila ayyatuhuma, shin ga wani gari ne ayyatuhuma kana adna, wani wuri ya kusanta? Fa huwa lahu, inda ya kusanta nashi na. Fa qasu, suka yi kiyasi, fa wajadu, suka same shi adna ila allati arada, ya fi kusa ga ƙasar da ya nufa. Don haka tun da ya kai Mamman suka, ya fi nesa ga Sakkwato, haka ya yi nisa ga Sakkwato, ya yi kusa kai Illela. Fa qabadatu mala'ikatur rahama, sai mala'ikun rahama suka karɓai. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito wannan. Ashe kaga duk lokacin da mutum ya zace ma ga alaihin da ya aikatawa, suka ce to wane kama bakinka, da yana yiwa wani bai ma san kana yi ne ba.
Sannan ka tuba ga Allah tawbatan nasuha. A aka tuba, kai ta istighfari, kai ta salloli na nahila, kai ta ayyuka na ibada, shikenan. Layukanka da marasa kyau ka kare, domin ne waɗancan su bar kiranka. Ko kuma wani ka tuba, ya ce i, to ina baka shawara, tun da an san ka maɓannaci, hukuma dole tana da dakka, duk ƙoƙari ka isa wajen kwamishinan 'yan sanda ka kai kanka, kai na au kirowa ne ko kai na awwa ne wanda an daji mai kisan mutane, mai kidnapping, amma yanzu na tuba. Bayan na tuba kuma ina so in ba gwamnati haɗin kai yadda za mu yi waɗanda an daji baɗi maɓoyarsu domin a kama su da hanyoyin da suka bi, wasu suna hotel kaza, wasu suna wuri kaza. Sai ka ba da haɗin kai, hukuma ta yi amfani da su da kai don ta rage mugun iri. Don kada yanzu ka tuba din ana ganin ka dawo, kila ka kawar karatu, ka fara zama limamin wani wuri, sai likin ya tashi ga wani wanda kai a ce to ai da wani. To gwamma ka kai kanka ga hukuma, ka kaddamar da cewa kai ka kawo kanka, ga makamanka ka aje, kuma ka tuba saboda Allah. A wani wannan method na da'awa sai a ta gwada musu, amma bai ba a ƙyale mutane kara zubi ba a irshadin su. Allah ka shiryar da mu. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, fi sahihi, a cikin ingantacce Buhari, fa kana ila alqaryati saliha, ya kasance ga alƙaryar nan saliha, bishibrin da taƙa, kamar a ce mutum da nan zina Illela, ba maganar mamman suka aka yi ba, ai ya kai inda a zan gaɗin nan diro diro ɗin nan na kwastar ko gidaje na local government, kaga ashe ya ma kai cikin Illela. To an ce da taƙa guda, faja ala faja ila, sai an ka sanya shi min haliha, cikin waɗannan mutane. Wa fi riwayati sahih, ta fi sahihi, fa auha Allah ta'ala, bai yi kusa kai ba, amma saboda ya zo ma Allah yana tubabbe, sai Allah ya yi wahayi ta'ala makaɗaicin sarki ila hazihi, ga wannan ƙasa, an taba'id, ya ce Sakkwato ba da nisa, wa ila hazihi, zuwa ga ita kuma, misali a ce Illela, ce an ta ƙaribi kiyo kusa. Wa qala, sai ce qisu ma bainahuma, sai mala'ika ci to ku kiyasta tsakanin su. Wa wajaduhu, suka same shi, ila hazihi aqrabu, ya yi kusa ga irin misali Illela, ya yi kusa ga ƙasar can ta samu bishirin da ta ka fa gafara lahu, sai Allah ya gafara gare. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya, fana a yan nisanta bi sadarihi, daga banai da ya kwaɓe haka mace nan bakin ƙirji ne a ƙasar rahama, nan bakin ƙafafu ne, sai ya yi ƙasar inda yake da sabo, sai cikin kun ganin gaba ya shige, ma'ana Allah ya karɓi tuba ne kafin shi mutu. Bi sadarihi na hawa wancan ƙasa. Na koyo shi kenan abinda wannan hadisi ke karanta shegu, bawa idan ya tuba Allah na karɓa. Sannan baka samu ba mutum ya tuba ka ce a da barawo na ko ɗan kidnapping na ko yaɗe shi kai ko ƙetare gidajen mutane shi kai ko ɗan tattalin na, da bakin mutum ya tuba, a ta'ibu min zambi kamar la zambala, da mutum ya tuba ga Allah taubatar da su kamar bai taɓa aikata laifi ba, shikenan ba maganar jawabi. Sannan Shehu Dan Waje ya bamu wata ka'ida, ya ce mu kiyaye ta: idan mutum na aikata sabo ya tuba, kai ko bai tuba ba, kakkai mai jafa'i ka ce kai daga kaza, saboda da wahala ka yi jafa'i ba a jarrabe ka ba, ko da irin nashi ko da wanda ya fi nashi. Ya ce yana bayanin wani malami, ya ce ra'aitu a qawaman, na ga wasu mutane, lam takun lahum uyubun, ba su da ayyuba, fashtagalu an uyubin nasi, suka shagala ga ayyuban mutane, fa kanat lahum uyubun, sai Allah ya sa musu ayyuba. Wa ra'aitu aqwaman, yace na ga wasu mutane, kanat lahum uyubun, suna da ayyuba, fasataru an uyubin nasi, suka kaura kai ga ayyukan mutane, fasatara Allahu uyubahum, Allah ya nuna ayyukan su, fa zalat tilkal uyub, sai waɗannan ayyuka suka rushe. Haka ba a son yawan ambaton ayyukan mutane, in dai ko in ma ba mutum zaluntar ka yayi ba, ka ce wani azzalumi na ya ci amana ta ko ya yi min kaza, ba a son wajen ayyukan mutane. Akwai lokaci zuwa minti 5, bari mu tsaya sai mu sami minti 5 da wani. Subhanallahi wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.